Ta jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Afghanistan, 'yan Taliban sun hana ɗaruruwan mata shiga harabar jami'o'i kwana ɗaya bayan sun dakatar da ilimin jami'a domin ɗalibai mata. Yayin da China ke ta faman shawo kan annobar corona, shugaban hukumar lafiya ta duniya ya nuna damuwarsa. Za mu kuma ga yadda 'yan Ghana ke faɗi tashin rayuwa sakamakon mummunan koma bayan tattalin arzikin ƙasar. A Afghanistan, 'yan Taliban masu gadi sun hana ɗaruruwan mata shiga harabar jami'o'in kwana ɗaya bayan sun jingine ilimin jami'a na ɗalibai mata. Bidiyo a kafofin sada zumunta sun nuno ɗaliban sanye da hijabi tsaye kusa da jami'o'i suna sumbatar juna tare da ƙarfafawa junansu gwiwa. Amurka da Birtaniya sun yi Allah wadai da wannan matakin baya-bayan da Taliban ta ɗauka. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Karɓe ikon da 'yan Taliban suka yi na nufin abu ɗaya ne kawai ga mata da 'yan matan Afghanistan: tsoro. Tsoron za su rasa 'yancinsu da iliminsu da kuma makomarsu. Fiye da shekara ɗaya bayan haka, alƙiblar da tafiyar ke ɗauka ta tabbata. Mata ba su kuma da damar zuwa jami'a.
Matan Afghanistan sun shiga tasku tun daga ranar da wannan ƙungiyar ta karɓi mulki. A gare su, abin alfaharin tarbiyya shine danna haƙƙin mata. Har yanzu dai yaƙin Afghanistan bai ƙare ba, babu zaman lafiya.
An samu ci gaba na koma baya. Ga kaɗan. A watan Maris ne ƙungiyar Taliban ta karya alkawarinsu na sake buɗe makarantun sakandaren 'yan mata. Wata 2 daga bisani an tilastawa mata rufe fuska da gashin kansu. A cikin watan Satumba aka rushe ma'aikatar harkokin mata. Kuma a watan da ya gabata ne aka hana mata shiga wuraren shaƙatawa da wuraren motsa jiki da wuraren ninkaya a babban birnin ƙasar.
It's another very troubling.
Wannan wani mataki ne mai matuƙar tayar da hankali, mai ɗaure kai, kuma da wuya a yi tunanin yadda ƙasa za ta ci gaba da iya tunkarar dukkan ƙalubalen da take fama da su ba tare da sa hannun mata da kuma ilimi ba.
Duka wannan ya maido da tunanin shekarun 1990. Wannan ne lokacin ƙarshe da ƙungiyar Taliban ta tursasa mulkinta na kama karya. Kuma wannan ita ce Afghanistan a yau, wuri ɗaya tilo a duniya da mata ba su da haƙƙin samun cikakken iliminsu. Abinda ya bar 'yar dama ta samun fata.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumomin China sun ce babu wanda ya mutu da COVID a yau ɗin nan, duk da cewa shaidu na nuna yawan masu kamuwa na daɗa ƙaruwa. Ana kuma ƙara nuna shakku game da alƙaluman hukuma, duk da cewa China ta sauya yadda take ƙidaya mutanen nan da COVID ɗin ta kashe. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya ce suna da damuwa sosai. Ma'aikatan BBC a Beijing sun naɗi bidiyon wannan layin jama'a a gaban wata cibiyar lafiya da kuma wannan layin a wajen wani wurin sayar da magunguna. A rubuta cewa babu maganin mura ko na'urar auna zahi ko kayayyakin gwajin COVID. Wani bidiyo kuma a kafofin sada zumunta wanda BBC ta tabbatar ya nuno cinkoso a wani asibitin yara a arewacin China. To ƙwararru na kuma gargaɗin cewa annobar za ta iya janyo hallakar dubban jama'a. Ga ta bakin Ali Mokdad, farfesa a ɓangaren alƙaluman lafiya a jami'ar Washington, wanda ke bincike kan wannan annobar COVID ɗin a China.
We are expecting about
Muna hasashen cewa za a sami mace-mace kimanin 300,000 nan da 1 ga watan Afrilu, ko kuma wajajen 500,000 idan ba su ɗauki matakan da suka saba ba. Galibi muna jin cewa mutane fiye da miliyan 1 za su mutu a China a shekara mai zuwa, kawai saboda mutane da yawa ba su da kariya daga COVID, sakamakon manufar ƙasar ta neman kawar da cutar kwata-kwata. Ga kuma rigakafin da ba shi da tasiri sosai, wanda aka samar tun da daɗewa. Sannan tsofaffin ƙasar su ne na baya wajen karɓar rigakafin a duniya, saboda ba su yarda da shi ba. Sun gwammace su sha magungunan gargajiya.
Idan aka haɗa dukkan waɗannan ababuwan, mutane da yawa za su kamu cikin ƙanƙanin lokaci, kuma za a samu ɗimbin mace-mace.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Joe Biden ya marabci takwaran aikinsa na Ukraine a Washington yayin da yake ziyararsa ta farko a ƙasashen waje tun bayan barkewar yaƙi a Ukraine ɗin. Shugaba Zelensky zai kuma yi jawabi a Majalisar Dokokin Amurkar don godewa Amurkar kan taimakawa da take yi wa ƙasar tasa a yaƙi da Rasha. Tun farko kuma mahukuntan Washington sun tabbatar cewa za su ba Ukraine makaman kariya ta sama na zamani ƙirar Patriot. Gwamnatin Gambia ta ce ta murƙushe wani yunkurin kawar da shugaba Adama Barrow. In ji wata sanarwa, rundunar sojan ƙasar ta dakushe yunkurin kuma ta kama sojoji huɗu, sannan tana ci gaba da farauta wasu mutane uku da ake zargi da hannu a lamarin. Sanarwar ta ce komi ya lafa yanzu. A Ghana, hauhawar farashin kayayyaki a watan Nuwamba ta ɗara kashi 50 bisa ɗari, wato kashi 10 bisa ɗari fiye da yadda lamarin ya kasance a watan Oktoba. Wannan ce hauhawar da aka taɓa gani a Ganar a cikin shekara sama da 20. To amma game da kayan abinci, rahoton Bankin Duniya ya ce an samu karuwar farashin su da ta kai kashi 120 bisa ɗari. Ga Alhaji Jorukul Bali da fasarar rahoton Daniel Dazi.
My name is Magdalene and I'm a baker.
Sunana Magdalene, kuma ina sana'ar gasa biredi. Na fara wannan sana'ar ne bayan barkewar annobar corona. Na lura cewa buƙatar biredi ta ƙaru sosai, kuma hakan ya sa na koyi yadda ake yin biredi ta intanet. Ina da ma'aikata shida na dindindin, amma kuma ina da ma'aikata da dama masu aikin kwantiragi waɗanda ke ɗaukan biredi su je talla. Kayayyakin harhaɗa biredin suna da tsada, saboda haka sai ka kashe kuɗaɗe masu yawa. Yanzu buƙatar biredin ta ragu saboda farashinsa ya yi tashin gwauron zabi.
Hauhawar farashin kayayyaki a Ghana dai ta janyo karuwar kuɗin haya da kuɗin ruwa da na lantarki da iskar gas da sauran makamashi. Yanzu dai farashin kayayyakin ya karu da kimanin kashi 50 cikin 100. Hakan ya yi mummunan tasiri musamman akan harkokin kasuwanci.
We have fuel, which has moved from 8 thereabout Ghana cedis.
Farashin makamashi ya ƙaru matuƙa daga CD 8 yanzu ya koma CD 17 akan kowace litar mai. Hakan yana shafar kuɗaɗen tafiyar da kasuwanci tare da matsa lamba akan 'yan kasuwa. Da muna da ma'aikata 36 masu tuƙa babura. A kwanan nan dole muka sallami wasu daga cikinsu saboda tsadar kayayyaki. Hauhawar farashin kayayyaki ba tana shafar kasuwanci ba ne kawai, har ma da ɗaiɗaikun jama'a da zurfin aljihunsu da kuma abubuwan da za su iya saye da kuma lokacin da za su iya sayen su.
Kasuwar Abossey Okai ita ce kasuwa mafi girma inda ake sayar da kayan gyara na ababen hawa a birnin Accra, yayin da ake so galibin kayayyakin daga ƙasashen waje. Kasuwar na ɗaya daga cikin wuraren da aka fi jin tasirin faduwar darajar kuɗin CD.
Waɗanda muke sayan kayayyaki a wurinsu sun faɗa mana cewa tsadar dala ta ƙara dagula al'amura. Haka kuma kuɗin fitan da suke biya yanzu ya ƙaru. Mun ga kuma yadda abubuwan suke a cikin gida. Saboda haka ba za mu koka ba. A da a mota nake zuwa aiki, amma yanzu na rage amfani da motar. A game da maganar abinci kuma, ni ba noma nake ba, ina sayan kayan abinci ne. Muna cikin mawuyacin hali. Sun ce matsala ce da ta shafi duniya baki ɗaya. Muna addu'a abubuwa su canza domin gwamnati ta iya kawo mana tallafi.
Gwamnatin Ghana dai ta ce wani ɓangare na tallafin yana kunshe ne a cikin wata yarjejeniyar dala biliyan 3 da ta kulla da hukumar ba da Lamuni ta Duniya IMF domin ceto tattalin arzikin ƙasar. Yarjejeniyar dai ta sa darajar kuɗin ƙasar na CD ta farfaɗo nan take, amma har yanzu abin bai fara yin tasiri a kasuwannin ƙasar ba.
The point is
Gaskiyar maganar ita ce sayan kaddara don samun ribar kusa shine musabbabin sauyin da ake samu. Idan jama'ar da ke saye da sayarwa a kasuwanni a kowace rana suna son su ga wani canji, to sauyin zai dawwama ne kawai idan an gudanar da al'amura yadda ya kamata.
Yanzu dai 'yan kasuwa za su yi fata ne kawai na ganin farfadowar darajar kuɗin na CD za ta sa kuɗaɗen tafiyar da harkokinsu za su ragu nan ba da jimawa ba. Amma kafin nan wajibi ne 'yan kasuwa da dama su samar da sabbin hanyoyin tafiyar da harkokinsu ko kuma su rufe kasuwancinsu baki ɗaya.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Gama yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.